Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Lokacin da aka yanke hukuncin cewa malam zai je kurkuku, sai ce mun idar da sallar la'asar, muna tare har da jami'an tsaro. Sai ya ce, "Abubakar." Sai na amsa, ni yake nufi kenan. Ka san wasu ba su san sunan ba, Afakalla suka sani. To sai ya ce, "Zo nan." Ya ce, "Ka je ka gaya ma kowa." Sai ya yi saƙo irin saƙon da Malam Ja'afar kafin ya rasu ya yi. Sai ya yi saƙo irin saƙon da Sheikh Albani, Allah ji kansa, Zariya ya yi. Dukkansu kafin da aka suka ji harsasi, kafin ran ya fita, suka yi maza suka ce, "Saƙonmu ba mu yadda wani ya tashin hankali dan mu ba, a zauna lafiya, a ci gaba da da'awa." Sai Malam Idris ya ce, "To kafin a tafi da ni, ka gaya wa kowa, duk wanda yake bin Allah, yake bin manzan Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sani Allah bai koyar da tashin hankali ba, manzan Allah bai karantar da tashin hankali ba, sahabbai ba su karantar da tashin hankali ba, magabata na kirki ba su karantar da tashin hankali ba, ni ma ban taɓa karantar da ku tashin hankali ba. Ku tafi ku je ku ka gaya ma kowa bayan an idar da sallah, kuma ka watsa kowa ya ji saƙona: duk wanda ya tashin hankali ban yafe ba, Allah ya isa tsakanina da shi." Ya ce, "Ka ce kuma duk wanda ya yi mun barranta da shi, kuma ba ma tare da shi, domin ba a faɗa da hukuma. Hukuma ta fi ƙarfinmu, kuma mu ba ma faɗa, ba ma faɗa kuma da hukuma. Muna hannun Allah, muna hannun hukuma. Da su hukunci sai abinda doka ta duba a kanmu ta mana hukunci. Da haka mu ba ma tashin hankali. Idan kashe na aka yi a cikin nan, to ku je ku yi min sallah in an ba da gawa na. In ba a bayar ba, ku je ku yi salatul ga'ibi, kuma ku zauna lafiya, ku ci gaba da isar da saƙon Allah cikin ruwan sanyi, ban da tashin hankali." Saƙon malam kenan na kuma ya tsata. To a daidai yanzu duk Ahlus sunna da yake tare da mu a Najeriya da wajen Najeriya da faɗin Afirka da faɗin duniya, dan yanzu waɗanda suke kallon mu dukka suna da yawa a duniya, cewa ga saƙon malam kamar yadda kuka ji a wancan lokaci, kuma yanzu ma muna ƙara gaya muku, ba ma tashin hankali. Yaƙi da masu tashin hankalin ma muke yi, shi yasa malam ya yi muƙabala da masu tashin hankalin. Ba ma umarni da tashin hankali, kuma ba mu taɓa ba, kuma wallahi ba za mu yi ba. Ba ma rikici da hukuma, hukuma ta fi ƙarfinmu, shi yasa take mana hukunci. A nan yanzu hukuma, na faɗa tun lokacin da suka gayyace ni, suka sake gayyata na, suka sake gayyata na, nace ran da suka zo da hilar suka zo suka ɗauke ni a nan, na ce, "Dan Allah kar ku sake gayyata, wato zuwa ku ce da ku ɗauke ni, ku yi mun waya dan kama hanya in zo har inda nake cikin dariya, in kuma zo in zauna, ku mun tambaya, ku mun hukunci in na yi laifi. In ban yi laifi ba, ku sallame ni. In shawari ne, ku bani. In gyara ne, ku gaya mun, zan tuba in tashi in tafiyata." Kuma haka ne, malam ma da ya je aka ce, "Cire takalminka," sai ce, "To, na gode," sai cire. An fahimta? "Cire kaza," sai ce, "To." Ya haka yake, ba wani abu. Aka gayyace shi, ya kama hanya ya tafi. Ba shi kenan ba? Ba rikici, ba tashin hankali. Wannan shine, mu ba 'yan daba bane, kuma mu ba 'yan ta'adda bane, kuma ba mu alaka da su. Kuma mu abokan gabanmu ne 'yan daba, 'yan ta'adda, mu ba mu alaka da su. To don haka ƙarƙashin wannan ba mu yadda wani ya je ya tashin hankali ba, ku zauna lafiya. Ba mu yadda wani ya je ya zanga-zanga ba. Duk wanda ya zanga-zanga, wallahi ba mu bane, ba ahlus sunna bane, dan iska ne, ba ma tare da shi. Ba mu yadda wani ya zagi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.